Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta YouTube ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, Kano State, Nigeria. Yau za mu ɗora a bayaninmu, wato kashi na biyu, part 2, akan bayanin samuwar maganunuwa a musulunci. Kuna tare da Dr. Hamisu Muhammad. A farko mun fara bayani a wancan satin akan maganar samuwar maganunuwa a musulunci, muka ƙara bayaninmu akan attajariba. Mun faɗa ana samun hanyoyin maganuwa ne da samun su da haɗa su da samuwar su tun asali kawo yau ta hanyoyi guda uku, wato ta hanyar wahayi, ilhama da kuma tajariba, wanda wannan duk duniya su ne ake samun magani a su ga kowane irin ƙabilu. To mun tsaya akan attajriba, wanda a shine za mu yi sukuwa mizaniya. Tajriba shine samun maganuwa ta hanyar gwadawa, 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 gwadawa har a tabbatar kaza zai yi kaza bisa gwajin nauyin kaza ko giram kaza ko adadin yawan kaza da kuma nauyin kilo gram na dabbar ko mutumin da za a ba wa maganin. Wannan tajriba ita ce duk duniya yanzu ake kai, wacce idan kuka je kowanne irin ƙasa, ɗauki nan Najeriya, Yarbawa, Inyamurai, Idoma, Igala, Angas da duk ƙabilun Najeriya, Fulani, Hausa, kowanne akwai irin nau'in tajariba da yadda suke samun maganuwa nasu a gargajiyance. Wasu suna samun maganuwansu ne ta hanyar abin da ya danganci ganye-ganye, wasu ma ta hanyar abinci ɗin nan, gero, dawa, su ake tace su, a daka su, a haɗa su da wasu abubuwa ya maganin cutar wannan yankin da abin da ke damunsu. Wasu kuma ma ta hanyar dabbobin dawa, gashin su, naman jikinsu, wani hantar su, sun tabbatar matsarmamar biri tana yin kaza, in an haɗa ta da kaza tana maganin ciwon ƙurarraji, in ji wani ɗan Angas da muka taɓa zama da shi. To kowace ƙabila haka kuma duk duniya kowace ƙasa akwai irin tajaribat da ta tabbatar cewa kaza fa maganin kaza ne, kaza fa maganin kaza ne, kaza maganin kaza ne. Wani abun ma ku a ƙasar ku zubar da shi kuke ba ku san sa, amma a wani garin kuma shi wannan abun ya zama gwal. Wani abun kuwa ƙasar ku gashi nan baje-baje a ƙofar gida ko ina, amma a wata ƙasar ana neman sa. Yanzu dubi yadda China suke ƙoƙari wajen mamaye sayan 'ya'yan tafasa a Najeriya. Sun tabbatar da suna yin abin da suke fa'idantuwa da shi na fuskan maganunuwa. Kaga tajriba kenan. Mu kuma ga mu a Najeriya mu tafasa ta mana yawa, musamman mu a nan Kano ba mu ma san amfanin ta ba. To idan ka ce tajriba, ba magana kake ta kan addini ba, ma'ana magana ake ta kowanne irin kabila, ko kiristan ko fegan, a'a, hanyar da ya gada ta samun maganunuwa iyaye da kakanni, kuma yana yi tun kafin zuwan bature. Har baturen shi ma ya zo ya karɓa ya ara ya fa ya mamaye handime ya mallake ya zama nasa. Shi ma tajriba ce da gwadawa, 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 shine laboratory da inna suke gwaje-gwajen har a tabbatar nauyin jikin kaza zai ɗauki miligram kaza na magani, nauyin jikin kilo kaza na jikin mutum zai ɗauki miligram kaza na magani da za a baki zai warke. Har kuma aka tabbatar kuma hakan ne, hakan ne, hakan ne. Amma asali duka kayan Allah ne, halittun Allah ne, shine ake daga nan asasi asalin samun maganin ganye ne dai ko itatuwa ko wasu abubuwa. Shehu Umar Al'andaki a cikin littafinsa a Taskira da yake bayani akan samuwar maganuwa a musulunci yake cewa shi fa samuwar maganunuwan nan ya danganta, wasu ma hanyar samun maganin kwata-kwata bai shafi tsirrai ba. Ice ɗauki abin nau'in dabbobi. Ice akwai dabbobin da kitsansu tajariba ta tabbatar da cewa yana maganin cututtukan da suka shafi cikin zuciya. Ɗauki zaki. Yana magana akan zunzurutun fa'idojin da suke tattare da kitson zaki a cikin jikin bil'adama. Kaga tajriba ce tabbatar da wannan. Sannan kuma ice wasu abubuwan kuma a'a, fatin namun dajin da wannan ainihin gashin da ke jikinsu, a nan sirrin yake, a nan ake haɗa maganin da suka shafi wasu irin cututtuka da suka shafi fatar jikin mutum ko kuma suka shafi ƙarfin gani na mutum. Yanzu Misali, ɗauki ƙasar Amerika, kowa ya yarda cewa sun yi fice wajen amfani da alade, wannan alade ta hanyar amfani da wasu sassansa wajen yin wasu maganunuwa irin nasu wanda ya danganci kemis na zamanin Bature na wannan zamanin da muke ciki. Duk da ƙasashe na musulunci suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin wace hanya za a bi a daina amfani da waɗancan abubuwa na aladu, a zo a gano wata hanyar za a dinga amfani da wani abu wanda yake na halattacciyar hanya. To ita tajriba ɗin nan fa, kamar inda nake faɗa, ta shafi komai. Shi yasa Imam al-Ghazali yake cewa kullu ushbatin fil ard nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Babu wani ice a ban ƙasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da shi. Akwai maganunuwa kala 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 kala, ba wai don ka kona shi kadai ka sani ba, kai konawa ka sani. Ba wai dan kawai a ce za a samu 'ya'yansa a sha ba, kai sha kawai ka sani. Ba wai dan a ce kawai za a same shi a ado da shi ba ne a shuka shi a ƙofar gida, kai iya wannan ka sani. Akwai abubuwa sama da guda 1000 Allah kadai ya bawa kansa ne. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce bai ba mu komai daga cikin iliminsa ba sai ɗan kaɗan. To ita wannan tajriba fa, dole idan ka ce za ka yi bayani akan wannan tajriba, to gaskiyar lamari ka ɗauko babban aiki, saboda dole ka yi bayani akan ka fassale, ka bambance, ka rarrabe. Idan da misali maka ce to shikenan mu ɗau tajriba ta hanyar amfani da tsuntsaye da gashinsu da namansu, wannan wata jami'a ce babba. Akwai waɗanda ko mu a ƙasar nan babu abin da suka sani in ba sirrin abin da ya shafi ganye tsuntsaye da gashinsu da kashinsu da namansu ta fuskar magani ba. Je ka wajen musamman maharba. Mun taɓa shaida wani babban maharbi yake cewa ai shi a iya saninsa bai san wani abu da yake maganin abin da ya shafi hawan jini nan ba ɗaya ba in ba abin da ya danganci ainihin naman shaho ba. Na ce to naman shaho yanzu in mutum yana hawan jini ka ba, ce wallahi na san abin da zan bashi naman shaho take yanke ya warke kamar bai taɓe ba insha Allah. Na ce gaskiya ne, annabi ya yi gaskiya. To kaga wannan shi fahimtarsa ce, kuma tajarba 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 ta tabbatar masa da haka, ya gada iyaye da kakanni. Ba addini ba ne ba, ba wani abu, a'a, tajriba tabbatarwa da gwadawa. Karka takure bayanin ka dan uwa akan cewa a sai addini, a'a, ina so ku fahimta cewa kamar yadda Imam Umar an ɗaki ke magana, ba abin da ya shafi addini, a illa dai kawai in kai musulmi ne mun fi so a ce ka yi maganin ta fuskar addini, ya fi lada, ya fi koyi da sunna. Walaƙar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, shi ya fi dacewa. Sai dai in har babu to sai a koma ma duna zalika, wani wannan ba addinin ba kenan. Khairul huda huda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mafificiyar shari'a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka zo wannan babu yanzu, in dai mun tabbatar da haka cewa fa ba wai sai lalle abin da ya shafi na wanda ya zo da nasi karar ba, to dole sai mun duba akan shin yaya to ake samun maganunuwa bisa tajriba a cikin Qur'ani wanda wani ma za a ga sahabbai ba su yi shi ba, a'a tajriba ce ta tabbatar da haka. Yanzu misali abubuwa da yawa idan aka zo mana mu a wannan cibiya aka ce to shi kenan ga matsala ta zo, ga matsala ta zo, ga matsala ta zo, abinda muke fara duba mu ga a cikin Qur'ani akwai mafita, kamar yadda faɗa a wancan satin. Idan akwai ta ƙarara za mu ɗauko, in ku babu za mu yi istinbadi ko irin fahimta irin tamu mu ga menene ya dace. Yanzu misali ɗauki maganan nan da ake ta yi ta ciwon nan da ya gagari kundila. Mutanenmu da shugabanninmu sun ce su sun yarda duk duniya babu shi da magani. Menene shi? Ciwon cutar AIDS, HIV, kanjamau. Mutane sun yadda cewa ba shi da magani, musulmanmu da shugabanninmu, bayan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja daga ya faɗa ya ce ma anzalallahu da illa anzalallahu shifa'an, babu wani ciwo da aka saukar da shi face he da aka halicci maganinsa aka sauko ya buwaye duniya ya gama ko'ina, sannan aka halicci ciwon aka saukar da shi. To ya za ka yi da wannan? Nawa za ka bi? Na manyan shugabanninmu ko ku a'a na maganar manzan Allah?
Na maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka za mu bi. To kaga kenan ashe ina magani yake? Akwai maganin a cikin Qur'ani. To mu shiga Qur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana matsayin zuma a cikin Qur'ani. Ƙarshe yake faɗa fi shifa'un linnasi, a cikin zuma akwai waraka. Tajriba ta yau da kullum ta yadda cewa lalle a cikin zuma akwai waraka. Yau turawan yamma gaba ɗaya sun fi kowa aiki da wannan ayar ta cewa mafi yawan maganunuwansu da suke na asibiti na syrup na ruwa akwai zuma da suke sawa su inganta su tace su gyara shi, kuma ya zo ya tuturo shi ƙasashen musulmi, kuma ya musulmi magani, har ma kamar sun mafi musulman ma takama da zuman ma. Kaji wani abu, sun ƙwace ilimin mu kuma sun ban mu a hoto. To amfani da zuma kaɗai yana kawar da maganin ko kuma cuta ta ciwon AIDS. Alabashi manzan Allah sallallahu alaihi sai ka koma shi kuma cikin a hadisin Bukhari da ya magana akan ganyen zaitun, 'ya'yan zaitun da shauransu. Waɗannan abubuwa da muka lissafa suna magani na AIDS bisa ƙa'idojin shan magani, wanda a nan mahallin shahid ɗin yake. Mafi yawan mutane ba san ina matsalar shan magani take ba, a ɓangaren gwaje-gwajen sha da aune-aunen nan ne sirrin. Kakka ɗauka bature dan ya ce a sha da safe, a sha da daddare, a sha da safe, a sha da daddare, kawai yayi da ka ne. Idan muka koma ko ɓangaren astronomers, masana ilimin taurari, akwai hikima babba mai faɗi da ke tattare da wannan safe daren. Ai kaga safen nan sa'a ce ta farko, ƙarfe 6 kenan, tauraron farko na wannan rana kowace ce. Dare kuma an shiga sa'a ta dare, tauraron dare misali sa'a ta biyu kenan, ta shida, sa'o'in dare kenan. Akwai hikima da ke tattare da wannan. Watan za mu shiga wannan babu jami'a ce mai zaman kanta, ba wai da ka ba ne kawai za a baka a ce kai ta duka. Ka ji fa malam. Saboda haka to ba a shan magani a ka'ida sai an san menene ka'idar shan, shin wanne lokaci za a sha shi bisa tajriba, domin duk ɗan adam da ka sani akwai ɗabi'a ta jikinsa. Shi kansa ilimin ɗabi'a wani ilimi ne daga cikin ilimin masana maganunuwa, botanist, herbalist. Ilimin sanin ɗabi'a shine ni akwai irin ɗabi'ar jikina da yadda take karɓar sabon abu, ma'ana kamar magani da na shashi a jiki. Kai akwai irin ɗabi'ar ka da take karɓar wani sabon abu da ka sha ko ka ci na fuskar magani. Sannan wanne irin lokaci za a sha shi, a wanne irin sa'o'i na rana ko na dare, a wanne irin sa'o'i za a sha shi, kuma zuwa adadin kwana nawa ne jikin naka zai ɗauka. A nan ne da yawa aka ban masana maganunuwa ba su san yaya abin yake ba. Kawai sai dai mu an mujahilce mu dama kuma haka muke, mai ta ɗirka maka, mai ta ɗirka maka, kai ta shan ɗaci, kai ta shan barci, kai ta shan ɗaci, har ciwon hanta ya kama ka. Allah ya kiyaye. Babu lokaci, ku yi haƙuri da abin da ya samu, za mu ɗora wani lokacin, amma dai nan gaban Allah da za mu ɗora ƙuru-ƙuru mu daɗa fahimtar da ku yaya ake samun maganunuwan a musulunci, kuma yaya ake tajriba, kai ma da kanka ka dinka yi kana ganowa da kanka. Za ku iya samun mu a cibiyar Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, kuma Local Government, Kano State, Nigeria, ko a YouTube Fadimatu Herbal TV. Sai kun zo. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta YouTube ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, Kano State, Nigeria. Yau za mu ɗora a bayaninmu, wato kashi na biyu, part 2, akan bayanin samuwar.